Wato akwai wata matsala da ake cewa skin tag. Wasu abubuwa ne suke fitowa a jikin mutum kamar ƙuraje, amma kuma ba ƙuraje bane ba, domin su ba sa ruwa, sannan kuma suna da wani za ka gansu suna da tauri, wasu kuma za ka gansu suna da laushi, wanda ake cewa skin tag. Ma'ana kamar akan fata mutum zai ga wani abu kamar ƙurji ya fito, wanda kuma wannan abun ba ƙurji bane ba. Idan ya bincike sai ya ga shi ma, in ya bincike zai ga sunan shi skin tag. To irin wannan matsala ta skin tag ko kuma duk wata matsala na fata ma da aka kasa gane shi kamar ƙuraje, ga wata hanya da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsalan, a sa wannan abin ya baje, ya ƙone, ya motse, ya ƙone cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba.
Yawwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan, to da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka, to sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi, irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka, sai na ce zan faɗa maka.
Amma ana amfani da wani abu da ake cewa apple cider vinegar ko kuma natural cider vinegar. Apple cider vinegar ko kuma natural cider vinegar. Idan muna zuwa Islamic chemist, akwai wani abu da ake ce masa ma'ukal, sannan kuma akwai wani abu da ake ce masa apple cider vinegar. Yana da tsami kuma yana da ƙarfi. Shi apple cider vinegar an sa mara apple, shi kuma ma'ukal ba wani abu da aka sa, kawai wannan ruwan ne wanda yana da tasiri sosai wajen magance matsaloli daban-daban a cikin jiki. Ana amfani da shi a jiki, ana amfani da shi a fata. To za a nemi wannan apple cider vinegar ɗin. Kafin ku shigo bidiyon nan, in a YouTube kuke kallo, za ku ga mun ɗora wani hoto wanda wannan hoton akwai hoton wannan apple cider vinegar ɗin ko kuma natural cider vinegar. To idan ana fama da wannan matsala na fata, duk da shi kanshi apple cider vinegar ana iya ɗaukan shi a wanke fuska da shi idan akwai yawan ƙuraje ko kuma akwai yawan tabo ko kuma akwai wani matsala na fata wanda mutum yana so ya rabu da ita, yana ɗaukan wannan apple cider vinegar ɗin ya wanke fuskar shi. Musamman idan ya wanke fuskar shi da ruwa mai kyau, sai ya samu apple cider vinegar ɗin nan, sai ya ƙara wankewa, ya wanke, ya shafe shi sosai, ya ɗan mummurza shi sosai, ya kama fatan. In ya kama, sai ya bar shi da kanshi sai ya bushe. To in yana yin haka, to duk wannan matsaloli na fuska zai rabu da su. Amma wannan idan kuma skin tag ne, to ana samun ruwa mai tsafta a daidai inda wannan, misali a ce a nan abin yake, to ana samun ruwa mai tsafta, ko kuma in muku da hannuna, idan a nan yake, ana samun ruwa mai tsafta a wanke gurin da wannan skin tag ɗin yake, ko wasu akwai yanda suke cewa kamar tusan jaki. To irin wannan ana samun gurin da abin yake a wanke shi. Aka wanke shi, aka tabbatar ba wani datti, sai a samo apple cider vinegar ɗin. Dama mutum ya wanke hannun shi, sai ya ɗan zuba ruwan, sai ya dinga murza shi akan wannan apple cider vinegar ɗin, ya murza, ya murza, ya murza, ya murza kamar minti 2 haka, yana murza kanshi, yana murzawa da wannan ruwan. Ruwan yana ratsa shi, sannan yana daddanna shi yanda ruwan yana ratsa cikin fatar ka. To idan ruwan yana wannan, yana ratsawa sosai, so idan kai kamar minti 2, sai ka bar shi, sai ka ƙara shafa wani a wajen. Za ka iya ɗaukar bandage wanda ake sa idan mutum ya ji ciwo, ɗaya plaster a rufe, sai a zuba ruwan apple cider vinegar ɗin, sai a rufe, musamman inda daddare ne za a kwanta, sai a bar shi da safe. To haka za a ke kullum kullum kullum. To insha Allahu zai motse, zai da kanshi zai fita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga wannan hanya ce mai ƙarfi. Idan kuma mutum ba zai iya sa bandage ɗin nan ba ko plaster a wajen, to zai iya bar shi haka, amma dai ya zamana yana goge shi da wannan apple cider vinegar ɗin kuma yana ɗan murza shi. To a hankali wannan abin zai fita, zai cire, zai fita daga jikin shi. Wani lokacin da ma zai fita, kai ma bai baka ba ma kai notice ba, sai dai kawai ka tashi ka wayi gari ka ga baya nan. Kuma in dai kana shafawa, to ba zai ƙara fitowa ba a wannan gurin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.